أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسعد وسعيد وطلحة وزبير وأبو عبيدة بن الجراح وعبد الرحمن بن عوف وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقطاب فريد داري على الإطلاق حاتم الهتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفاري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والهمة واللطف والتوفيق والرشد والهداية بجاه رسول الله. يا همة الشيخ اهدرنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نستودعك، اللهم إنا نستودعك فيما جرى عنه، وأنت الطف لنا بجاه رسولك يا أرحم الراحمين يا خير الناصرين. يا همة الشيخ اهدر لنا بهذا المحضر والتأتي بنظر تأتي لنا بالزفر. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 102 wanda insha Allahu jiya an tambaye Shehu Tijjani me ma'anan yamhullahu ma ya sha'u yasbitu wa indahu Ummul kitabi. Ya amsa yadda muka ji, ya faɗi me ake nufi da ɓangaren shari'a da ɓangaren wa yahzirkumullahu nafsahu. Ya amsa ɓangaren shari'a da ɓangaren haƙiƙa. Wa yahzirkumullahu nafsahu bisaɗin shari'ati, ga abin da ake nufi da shi alkhawfu wa adamul amni min makarihi. Me ake nufi da wa fi bisaɗil haƙiƙati? Me ake nufi shine albahas wal itla'i wa talabu ala kunhi zatin shine. To yau abin da zai magana, fa'iza sawaituhu wa nafahatuhu min ruhi, wannan shine khilafa kenan. Sawaituhu wa nafahatuhu min ruhi, halittan da Allah ya yi shine farkon Annabi Adamu kenan. Fa'iza sawaituhu wa nafahatu, fa'iza sawaituhu, idan na daidaita shi, wa nafahatu fihi, sai in busa masa min ruhi, daga ruhina. Shaujan ya ce, fajabar radiyallahu anhu, ilam anna khilafata, abinda ake nufi da khilafa, ta kaddama kalamu alaiha fi ba'd al-ajawibati. Na riga na yi magana cikin waɗansu amsoshin baya, faman arada ha falyutali'aha, ba sai na sake ba kenan. To mu kuma nan za mu sake dawo da shi kaɗan saboda a sake tunawa, saboda yadda ya faɗa buɗewa takardar za ka yi karanta a baya. To a ƙadata na bayan bai ji ba. To menene faiza sawaituhu? Halittan ɗan adam, me hikiman halittan ɗan adam? Abu guda biyu ne ai. Wa kullu shay'in halaknahu zawjaini ne. Kowane abu mun halicce shi gida biyu ne, zawjaini ne, namiji da in ce abu aure ne.
To shine sawaituhu. Ginin taɓo da Allah ya yi na Annabi Adamu shine sawahu, gina shi, tsara shi, tarkibinsa, hauhawa. Domin Annabi Adamu shi ba da mani aka yi shi ba, Allah ya gina shi ne gini irin nasa. Ya ce halaktuhu biya dayya, na halice shi bi ƙudurati kenan. Mu haka muke fasarantawa, halaktuhu biya dayya, na halice shi da ƙudurata. To halittan da Allah ya yi wa Annabi Adamu, da ya shimfiɗa shi sai ya zamo ba shi da suna, amma kowa in ya kalle shi ya san akwai abin da ake nufi. Kowa in ya kalle shi ya san abin da ake nufi. A lokacin shaidan bai zamo shaidan ba, yana Azazilu. Mala'iku suna mala'iku, shaidan yana malaminsu, amma yana suna Azazilu. Lokacin da aka yi shi, kowa yana kallo, Allah ya halicce shi. Da ya kalle shi, ya kalle shi, sai tunanin tambaya, me za a yi da shi, me za a yi da shi? Tsara ala balihim, tunanin haka. Mala'iku da suka tashi suna tambaya me za a yi da shi, Ubangiji bai amsa musu ba. Sai ce halitta al'insanu hinu min ad-dahari, hal ata alal insanu hinun, lokacin da a insanun kenan, hinun min ad-dahari, tsawon lokaci da Allah ya gina shi, lam yaku shay'an mazkura, ba shi da abin da za a ambace shi da shi, ba shi da suna. Ya amma an gan shi a halitta. To lam yaku shay'an mazkura, kaga bai ba ya sa ce wane ne wannan, menene, a'a, kai dai ga gini an yi, ga gini. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuntu nabiyan arifun bi nubuwati wa Adamu bainal ma'i wa tin. Ni annabi ne, na san ni annabi ne. Wa inna Adamu lamujandilun fi dinihi. Ka gani, wa Adamu bainal ma'i wa dini, lokacin ruwa bai haɗu da kwaɓan da aka yi wa Annabi Adamu ba. Sai kuma manzo Allah ya sake cewa an kwaɓa Annabi Adamu, kuntu nabiyan arifin bi nubuwati wa Adamu, kaga shi yana sane da Adamu, lamujandilun fi dinihi, a lokacin yana kwaɓe, an kwaɓa shi. Can kuma kuntu nabiyan wa Adamu bainal ma'i wa dini, a lokacin ba haɗa ruwan da taɓon ba. A yanzu kuma an haɗa ruwan da taɓon. To shikenan, da aka haɗa ruwan da taɓon, fa'iza sawaituhu, sai na daidaita shi. To da na daidaita shi, sai aka ɗauko ruhi. Shine dalilin da Ubangiji yake cewa lam yaku shay'an mazkura, ba a iya kiransa da sunan shi. Lam yaku shay'an mazkura, shekara 40 yayi a wannan ayyamu, Allah bai kira shi da suna ba. Saboda wa inda yawman, wa inna yawman inda wa inda yawman, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin, lam yaku shay'an mazkura. Shekara 40,000 yayi, haka manzo Allah ya fasaranta. A wa nafatu fihi min ruhi, to sai na hura masa rai. Kaga nafahatu fihi min ruhi, sai na hura masa rai. Da na hura masa rai, to a nan ne sai aka gane Adamu sunan shi, sai aka kira shi da suna ya Adamu, Ya Adamu. Amma da mala'iku ba san sunan ba, ba wanda ya san suna. Amma tun da aka hura masa rai sai zamo sunan ya fito. To ashe abin da ya sa za ka ji wani lokaci ina magana zan ce idan yanzu na mutu, in ka san abin da kake faɗa ba za ka iya cewa gagawa na ba, sai dai ka ce gaga, ba za ka iya cewa ga Harisu ba, sai dai ka ce gagawan Harisu. Gawan Harisu kuwa rai ya riga ya fita. Amma in ka ce Harisu to ni ne. To ruhi da jiki ne. Shi wannan jikin sunan shi ƙarura, kwalba. Wannan jikin sunan shi kwalba. Ruhin da ke jikin shine yanzu zan yi bayani yaya yake, yaya me ruhin, ya ake, ya aka yi aka yi. Domin ruhin yana da matakai, in an ga dama a takaita shi a biyu, in kuma ya buɗu ya zama guda huɗu. Hayawani, nafsani ko sulɗani, ƙudisi, guda huɗu. To wa'innan akwai parts, in ya zama wannan sai a ce to hakimin gurin kenan, nan gurin kuma hakimin gurin kenan, nan mai lura da gurin kenan. To in aka tashi in za a cire rai, to shi kuma za mu ga yadda Allah ya mafiya yawa yadda Allah yake ko a haɗa wannan da wannan sai a kira shi da suna ɗaya, a haɗa wannan da wannan. Haiwani ma bainal jasdi wa ruhi ne, ma bainal jawarihi wa sadari, haka shi yake. Sannan menene ƙudisi? Kaga sai a ɗauki biyu sai a ce to ruhul ƙudisi, ruhul hayawani. Hayawani ɗin nan na rayuwa wanda yake sa ka motsi haka da hannu da ƙafa da kai da jiki, to shi ake kira hayawani. Shine hankali. A wannan lokacin ake kik ɗin hankali ya yi motsi, ruhinka ya yi motsi, komi naka ya yi motsi, to kik ne. To wannan ruhin sunansa haiwani. To shine yanzu za mu shiga in Allah ya yarda a gane kamar menene abin yake. In Allah ya sa mutum ya gane shi kenan. Fajaba radiyallahu anhu qala ilam anna al-khilafata. To wannan ya haɗu kenan, ya zama halifa na Allah. Taqaddama al-kalamu alayha fi ba'd al-ajwabati, faman arada falyudaliha. Wa amma an-nafhu, abin da ake kira da busa na ruhi, fal muradu bihi, abin da ake nufi da shi, wad'u ruhi fil jasdi, shine sanya ruhin a cikin jiki. Kaga da babu, kaga lai muku shay'an mazkura. To yanzu an sanya ruhin a cikin jiki, wasman nafhan, a rubuce a zane ya shiga jikin Adamu. Li'annahu min nafsir rahamani, domin yana daga cikin nafsir rahamani, rahamaniya ce nafsir rahamani. Wa idafatul haqqi ila nafsihi, Ubangiji ne ya idafa zuwa kansa, idafatul khaliqi. Kaga nafsur rahamani, nafsu ne amma na rahamani. Rahamanu ɗin an jawo halitta ne zuwa kusa da Ubangiji, matsowa da mutum ne kusa da Ubangiji, shine ma'ana nafsu arrahamani, shine idafatul haqqi ila nafsihi, idafa ne na Ubangiji zuwa kansa. Idafatul khalqi shine rabuwan mutum da rahamaniya. Kaga halifanci kenan zai tabbata.
Wa idafatul ihtisasi, to idafa na keɓanta, bi ma'ana annahu makhluqun, shi halittacce ne, wa annahu mahsusun, shi kuma an keɓance shi ne. Mannahu bi azamatin, sai Allah ya mar kyauta da girmamawa. Mannahu, kaga minnatun ne ce, mannahu bi azamatin, an yi masa kyauta da girmamawa. Wani irin girmamawa ne? Bi azamatil inayati, irin azma. Allah ya girmama mutum, ya sa masa nafsun rahamani, amma kyauta irin na inaya, kyauta irin na muhabba, kyauta irin na takarimi. Wayannan abubuwa su aka nasabtar da bawa da nafsun rahamani, ta inda mutum ya fara samun rai kenan. Shine idafa na Ubangiji. Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Idafa na alkhairi wanda Allah ya kawo ɗan adam kusa da shi, ya jawo ɗan adam kusa da shi. Idafatul haqqi ila nafsihi, idafatul halqi kenan. Wa ila rutubatin, dan Allah ya ɗaukaka darajarsa, ala jami'i ma adahu, ga duk wani abin da ba shi ba ne. Mala'ika ba irin wannan ran aka ba shi ba, ba irin wannan ginin aka mar ba. Shi mala'ika kun da kun aka yi shi, amma mutum ba da kun aka yi shi ba. Saboda haka darajanmu yake fin na mala'ika. Shi mala'ika gabaki ɗayansa kun ne, amma ɗan adam tsara shi aka yi, aka gina shi. To wannan tsarin ginin shi ne bambancin, shi ne kuma ƙarin daraja. Shi ya sa Allah ya sa sai kaga shi mala'ika ai bai isa ya saba wa Allah ba. Shi kuma ɗan adam zai iya saba wa Allah, zai iya bin Allah. Shi ko bai isa ya saba wa Allah ba. To in har ko wanda zai iya saba wa Allah ya bi Allah, ya dawo ya zamo na Allah ɗin gabaki ɗaya ya bi Allah, to ya fi wanda bai isa ya saba wa Allah ba.
Haka yake. Gaskiya ne.
Ta haka abin yake. To wannan shine duk wani abin da ba Allah ba, wannan idafatu nafsur rahmani kenan. Hadha wajhul idafati ila Allah ta'ala lirruhi. Wannan shine fiskan idafa, wato raba abu zuwa ga Allah, lirruhi, ga ruhu. Shi jiki ya rabu da nafsur rahmani. Wal mazkuru ha huna, to wannan abin da ake ce maka idafatu nafsur rahmani din, huwa ruhul hayawani, shi ake kira ruhul hayawani. Ruhul hayawani shine ruhi da an aka sa wa gangan jikin Annabi Adamu, to sai an masa kick kenan, ana mar kick, to shi kenan sai tashi. Yana tashi sai zamo ƙirjin Annabi Adamu da gaɓaɓuwan Annabi Adamu, to wannan ruhin shi kuma anan yake aiki, iya nan gurin ne. Duk gaɓaɓuwan da ke jikin Annabi Adamu da wannan kick ɗin ake motsa shi. Shine almudabbir lil ajsami almudhahharu li suratul hayati. Shine almudabbir lil ajsami, shine yake kewaye jiki, almazharu li suratul hayati, wanda yake bayyana ga sura na rayuwa. Wa hazar ruhu, wannan ran, huwal manfuhu fi jasdi Adamu, shi aka hura a jikin Annabi Adamu. A dunkule kenan, shine nafsun rahmani. Suma fi ɗayihi, a cikin ɗayinsa shi nafsun rahmanin, suma fi ɗayihi, a cikin wannan ruhin akwai alƙudisi, Akwai abin da ake kira ruhul qudsi, shi kuma tsarkakakke ne, ruhi ne cikin ruhi, amma ana kiransa lahuti. To kaga wannan a nan ne za ka gane wannan ruhin, kaga yayi bugu ɗaya. Nafsul rahamani shine nafsul haiwani, nafsul haiwani shine ruhul qudsi, ruhul qudsi shine lahuti, hadaran sai na rasulullahi kenan. Kuna gane karatun kuwa?
A dai je zuwa, za mu fahimta.
Ko dai dinkin sunan wani abu. To wannan ruhul qudusin, ai kaga lahutin nan, ai hahutu shine rabbul izzati kenan, lahutu shine hadaran manzan Allah, jabarutu, sannan malakutu, sannan nasutu. Hawa biyar ne dama, halittan hawa biyar ne. Lahutu, a hahutu, lahutu, jabarutu, malakutu, nasutu.
Nasu shi ne ɗan adam ko?
Shine ɗan adam, shine ainihin ƙasan. To idan ya zamo haka, allazi istaujabar ruhul adami, wannan ne yake jikin ruhul adamiyun ɗan adam, bihi, da wannan ne alkamalu wal ulwi, ya samu kamala. Da wannan ruhin ya samu kamala, wal ulwi kuma ya samu ɗaukaka, ala jami'il maratibil halqiyya, akan dukkan martaba na halitta, bi haisu, ta gurin da Allah yudahihi shay'un min al-makhluqati, ba wani abin da ya kama da shi cikin halitta.
Ruhi.
Babu abin da ya kama da ɗan adam cikin halitta. Wannan shine dalilin wattini wa zaitun wa turi sinina wa hadha al-balad al-amin laqad khalaqana al-insana fi ahsani taqwim. Wannan shine laqad khalaqana al-insana. Ko matan hurul ini sai da suka nasabtu da irafa, suka samu kyau irin namu da halitta irin namu tukuna suka yi kyau. Daga jikin Annabi Muhammadu a aka fitar da su. Saboda aka kwaikwayon ai daga jikin Annabi Muhammadu ne. Yanda daga jikin Annabi Muhammadu aka yi Annabi Adamu, ai kwaikwayon daga jikin Annabi Muhammadu ne dai. Saboda haka kowane halitta shine insanu a nan a dunkule Annabi Muhammadu ne. To amma photostat ɗin Annabi Muhammadu ne Annabi Adamu. Saboda haka photostat ɗin Annabi Adamu shine mu kuma photostat ne na Annabi Adamu. Shi duk ƙabilan halittun da suka yi gaba nisa duka mu irin Annabi Adamu ne, amma mu dai kuci-kuci ne haka, amma dai irinsa ne. Saboda haka photostat ne na shi, shi kuma photostat ɗin Annabi Muhammadu ne. Shine inna Allah khalaqa Adamu ala surati Muhammadin. Inna Allah khalaqa Adamu ala surati Muhammadin. To shine kuma can da ka gani inna Allah khalaqa Adamu ala suratul rahamani. Kaga nafsur rahamani. Abu biyu ya fito. Shi komi abin da ya sa sufaye suke nasabtuwa zuwa ga Annabi Muhammadu kenan. Komi Annabi Muhammadu ne, komi yarju ila Rasulullahi ne. Mai kyau mara kyau a cikin kogin Annabi Muhammadu aka yi shi. Shi yasa in mutum bai gane haka ba, to bai gane komai ba da sauransa. Kaga summa ruhu, kaga bihaisu Allah yudahihi shay'un min al-makhluqati min zalika al-kamal, daga wannan kamala wal ulwi da ɗaukaka. Summa ruhul qudsi, Sannan shi ruhul qudusin nan huwal manfuhu fi ruhi Adam, shi aka hurawa annabi Adam fi jasdihi, a jikinsa. Kaga wancan ruhul hayawani mudabbirun lil ajsami, mudabbirun lil ajsami muzhiru li suratul hayati. Wannan kuma suratul ruhul qudsi
Manfuhu.
huwa manfuhun fi ruhi Adam, shine aka hura a jikin ruhin annabi Adamu. Eh? La fi jasdihi, ba a jikinsa ba, ba a jikinsa ba. Ruhun rahamani
Huwa yadkhulu fi ruhin Adam.
shi ne ya fara ta da kik ɗin. To ado ruhin hawa-hawa ne. In aka tambaye ka menene kalbu, menene fu'adu? Kalbu ana ganin shi, amma fu'adu ba a gani. Kuma duk sunansu zuciya, duk baka isa ba, kuma hakan da ka kira shi. Amma shi wannan ba a gani, amma kuma yana da suna. Ba a gani amma yana da suna. Menene kalbu, menene fu'adu? Kaga linnafsu aibun, lil fu'adu aibun, lil ruhi aibun, laysa fihi raibun.
Ba shakka cikin.
Babu. To kaga gashi nan abu ɗaya ne kuma yana ta'alluki da abubuwa daban-daban, amma sunan wannan, wannan bai da suna. Wannan yana nan a jikinka amma bai da suna. Wani abu suke haɗuwa sai a ce to shi ne shi. To kamar haka, fa inna ruhul hayawani, shi ruhul hayawani manfuhun fil jasdi, ka gani haka ya faɗa can. Ruhul hayawani manfuhun fil jasdi, an hura shi ne a cikin jiki. Wa bidhalika, saboda haka ar-ruhu, shi ruhin istawjabal jasd, ya lizimci jikin. Me ya lizimta a jikin? Alhayatu, rayuwa, wal aqalu, da hankali, wa jami'a ma yashtamilani alaihi min al-ilmi, da duk abin da ya tattaro nan daga ilimi, wal hissi, da motsi, wal hissi ko wal harakati, da motsi, wa takhayili, da tahayyuli, wal fikri, da tunani.
Wal aqal.
Intaha. Wannan iya nan ma yustajibanihi min al ma'ani, abin da ya wajaba na ma'ani kenan a cikin haka ka sani. Amma ruhul qudsi fa huwa manfuhun fi ruhil hayawani, shi kuma an hura shi ne a cikin ruhul hayawani. Kaga wannan dakhilun fi Ruhul qudsi man yana nan kamar a ce an ƙara masa ƙarfi ne.
Ruhul hawa.
Fi ruhul hayawani min Adamu, daga annabi Adamu. Fakama annal jisma, kamar yadda jiki yake min Adamu ƙaruratan a jiki, min Adamu jiki daga annabi Adamu ƙarura ne, kamar kwalba ne liruhihi alhayawani, kamar kwalba ne na ruhinsa, ga ruhinsa alhayawani, ruhinsa hayawani na rayuwa. Kazalika ruhu hayawani, haka nan ruhinsa hayawani na rayuwa ƙaruratun, shi kuma wani kwalba ne li ruhil qudsi, ga ruhil qudsi. Yanda wannan yake ciki, wannan yana cikin wannan, wannan yana cikin wannan, duk kuma a jikin abu ɗaya ne, kuma a jikin mutum ɗaya ne. Wa bizalika ruhu, a wannan ruhin alqudsi istaujaba ruhul hayawani, a cikinsa ake samun ruhul hayawani min Adam, daga annabi Adamu aka samu ulu, aka samu kamala ala jami'il maratibil haliqiya. Wa kana lirruhil hayawani, sai ya kasance ga ruhil hayawani bi sababu ruhil qudsi, da dalili na ruhil qudsi, hayyan, sai zamo rayayye ne ga baki ɗaya, hayatan abadiyatan, rayuwar da ba mutuwa. Li'anna ruhul hayawani, domin ruhul hayawani ma fihi, babu abin da ke cikinsa illa ma wudiya lil jismi, sai dai abin da aka ba wa jiki. Kaga ashe ruhi kaga hawa biyu ne kenan. Wanne ake cirewa, wanne ne kuma yake saura?
A nan ne za ka gane, ai za ka ga walaisa lahul mautatu illa mautatul ula. Ko? Idan aka cire wa mutum ruhi, an cire ɗaya ruhin ne na hayawani sai zamo raye. Saboda haka akwai ruhul qudsi tare da shi.
Haka yake.
Wannan baya mutuwa. In an cire, an ce mutum ya mutu, ana cire ran
To ruhul hayawan ne.
hayawani shine ba motsi ba komi, ya mutu kenan. To amma akwai ruhul qudsi. Shi ruhul qudsi kuma shine lahutiya. To lahutiya shine kuma hadar manzo Allah. To wannan ruhin shine kana magana mutum yana ji. In ka zo za kamar wanka lokacin sanyi, ka sa ruwan sanyi, zai ce ka cuce shi. Idan zai fito daga gida zai ce, in salihi ne ce ku kai ni, ku kai ni, da kun san gudun da ku kai ni, da kun yi sauri kun kai ni. Manzo Allah ya ce yana ba abin da baya jin sa sai dai mutum da aljan. Idan kuma wuta za a kai sai ce ya wailakun kaitonku, da kun sani kar ku kai ni, kar ku kai ni, yana ciccijewa.
Ai sai an je.
Manzo Allah kuma ya ce yana ji. To wannan ruhin lahuti ne, shine kudisi, kuma hadaran Annabi Muhammadu ne. Duk wanda zai fita yana tare da shi.
Ya yi daidai da idan aka tashi musu azaba, wancan tambayan da aka yi ranar, za a dawo da ruhi amma a hana ruhin ji.
Eh, a hana shi.
Ruhin rahmani za a dawo da shi kenan.
Sai a cire, sai da bashi na rahamani ya ɗanɗani, amma ba ruhul ƙudusi ba. Ai ana dawa
Za a masa azaba, wannan ruhin na rahmaniya ne shi za a masa azaba.
da shi za a zo a yi masa, ba na ƙudusi ba, ba shi ba ne.
Ba wannan na kudusi ba, wanda aka ciro daga manzon Allah zuwa Adamu
Shi ne ai ranar yaushe ne kake min tambayar ne, shi nake gaya maka ai an yi maganganu daban-daban.
jiya ne. Eh, haka haka.
To wannan matakan ai fa'iza sawaituhu wa nafahatuhu min ruhi, wannan shine na buɗe karatun a gane ga yadda abin yake.
Eh, eh. Alhamdulillah, ni ma da
To sai a gane ruhin ya kasu kashi huɗu ne, suna kiransa kashi huɗu ne. To amma ana narka shi a biyu, haiwani, ƙudisi. Eh, to haiwanin kaga ai a nan Shehu Tijjani ya ƙara buɗawa, ƙarura ne cikin ƙarura, kowa da aikin da yake yi.
Sannan fu'adul qalbu.
Eh, amsa amsa. Ƙarura ne cikin ƙarura. Kaga to a li'anna ruhal hayawani, domin ruhi hayawani ma fihi babu wani abin da ke cikinsa illa ma wuɗiya lil jismi, sai abin da zai ba wa jiki min al hayati, shi zai baka rayuwa, wal hissi zai baka motsi, wal harakati zai baka jujjuyawa, wa ma aha da abin da ke tare da shi min muqtadiyati, na daga abin da za a hukunta, walla wazima da abin da ya zama tilas. Laysa fi ruhil haywani za'idan ala haza, ruhil haywani bai da karuwa akan wannan, iya abin da zaka iya kenan. Wa amma ruhul qudsi, amma shi ruhul qudsi fa inna udiya al haywani, shi an ba shi rayuwan gaba ɗaya, kamalul ilimi, sani bil hadaratul ilahiyya, ka gani bi hadaratul ilahiyya, yana hange yana sane da hadaran Ubangiji, wa ma hiya muttasifun bihi, da abin da hadaratul ilahiyya ya siffantu da shi, min al'azmati, na daga buwaya, wal kibriya'u, da kibriya'u, wal izzu, da buwaya, wal jalalu, da jalala, wal ulwi, da ɗaukaka, wata ali, da ɗaukaka. Wa ma hiya mushtamilatun alai min al asma'i, da abin da ya tattara min al asma'il husna wa sifatul ula. Wa adahu aidan, kuma an bashi kamalul ilimi, cikakken ilimi, bima tastahiqu la hadaratul ilahiyya, Da abin da ya cancance ta na hadarar ilahiya. Kaga wancan da bambanci, iya aikinta iya nan ne, wannan kuma ta buɗu hadaratul qudsi allahutiya. Min kamalil adabi, tana da cikakken ladabi, wa kamalil ta'azzumi, tana cike da girmama hadara, wal ijlal, wa kamalul mahabbati, da cikan soyayya, wal itina'u, da lura, wa kamalul inqida ila Allah, ya yanke komai shi Allah kawai. Amma nafsul haiwani ba kaman wannan ba ne, faɗinta bai kai faɗin wannan ba, saboda haka ita ƙarurarta yana sama da nafsul haiwani. Wal faragu min mulahazatil huzuzi, ƙarewa daga mulahaza na huzuz, wato na hazzi, wa min al-iltifati ilaiha, da rashin waiwaye. Wa dahul ilmi aidan, an ƙara masa ilimi bi ma yuradu minhu, da abin da Allah yake nufi da shi yana ciki. Duk abin da Allah yake nufi da shi to yana kai. Walimaza hulika, kuma dai me Allah yake nufi ya yi shi. Wa mahalluhu fi kulli dauratin, yana gane komi a kowane daura, minar dauratin zamaniya, kowane irin juyi na zamani, wal haliya, da halin da yake ciki, wal qadariya, da abin da aka hukunta a kansa. Wa arrafahu haqiqatal adabi, kuma Allah ya sanar da shi haƙiƙa na ladabi, allazi yuradu minhu, wanda ake nufin sa, fi kulli mahallin, a kowane guri, min zalika, daga wannan. Wa bi sababi haza, saboda wannan sababi, allazi atahu ruhul qudsi, wanda aka bashi na ruhul qudsi, li ruhil haywani, ga ruhi na haywani, sara ruhan haywani, sai ya zamo ruhul haywani shine halifatul lillahi, shine halifa na Allah ala jami'il awalimi. Saboda rayuwan shine ya zamo halifa na Allah ala jami'il awalimi, dukkan alam. Ya hukumu fihi bima yuridu, zai yi hukuncin abin da yake so da abin da zai musu, zai yi hukunci cikin halittun da abin da yake nufi. Wai tasarrafa fiha, zai yi tasarrufi bima ya sha'u, da yadda yake so. Fatusta jibu lillahi, da amsa kira na Allah, ta'iatun min ghairi iktisa'in, babu takaitawa. Wala yakunu haza, wannan baya kasancewa illa li ahadiyatil haqqi wahdahu, sai kadaita Allah shi kadai. Walima utiyar ruhul haywani, da abin da aka ba wa ruhul haywani alkamal, cika, allazi zukira awwalan, wanda aka ambata a farko, sai raha halifatan lahu, zai ganta halifa ce gare shi, ala jami'il awalimi, ga dukkan alam. Ya hukumu fihi ka hukumihi, sai ya yi hukunci irin hukuncin da in Allah ya yi hukunci sai ya ce haka nake so. A in mutum ya yi hukunci sai Allah ya ce haka nake so. Duk hukuncin da ya an ce wanda ya kashe a kashe shi, to in aka yi hukunci, in mutum ya kashe mutum sai Allah ya ce shi ya kashe. Kaga hukuncin kenan. Idan Allah ya ce ka ba wa mutum sadaka, in ka ba da sadakan sai Allah ya ce shi ya bayar. Idan aka ce ka yi kyauta, in ka yi kyauta sai Allah ya ce shi ya yi. To wannan shine hukuncin yake fita a jikin aikin ɗan adam gabaki ɗaya. Gabaki ɗaya aikin da ya dinga fita a jikin aikin ɗan adam gaba ɗaya, komi da komi. To a nan ne sai raha halifatan lahu ala jami'il awalim, ya hukumu fihi ka hukumihi, wa ya jari amrahu fiha, sai ya gudanar da aikinsa a jikin ɗan adam kajariya ne amrihi, kamar irin horon aikinsa. Walaysa hadha shay'un min al awalimi, babu wani abu na alam gairu ruhul adami, ruhin adami ne.
Shi ke yin wannan aikin. Wa hazihi, wannan hiya hayatun ruhil haiwani, shi ake kira ruhul haiwani. Nafhur ruhul qudsi shine nafhi na ruhul qudsi fihi. Wa hadhihi hayatu, wannan rayuwan, hiya musharun ilaiha bi qawli ta'ala, shine Ubangiji yake faɗa: aw man kana mayitan fa ahaynahu, aw man kana mayitan fa ahaynahu. Shin mutum da ba mucacce ba ne muka raya shi? Me amsa? Haka ne.
Bala.
Eh, da ina ce mushe ne a lokacin da sawaituhu, da aka halicce shi, wana fatuhu min ruhi ko? To wannan ai rayuwa ne. Aw man kana mayitan, da mutum ba mucecce ba ne, fa a haye nahu, tukunna muka raya shi. To wannan ruhin ne Allah yake magana a kai. Fahaza, wannan nafhur ruhu fi Adam alaihissalam, shi ake nufi da hura ruhin annabi Adam, shine annabi Adam ya zamo mutum da shi. Wani ma kana ruhul haiwani, shi ruhul haiwani ya zamo hayyan, raye ne bi hadha nafi, saboda wannan busawa. Amma lokacin da bai zamo yana raye ba, lokacin da yake amuce, ai Allah ya ce masa lam yaku shay'an mazkura, ba shi da suna, ba ambace shi ba, ba ambace shi ba. Li'annahu bidunihi kasa'irul arwahil haywanati, li'annahu, domin ya zamo, wa ma kana ruhul haywani hayyan bi hadha nafi, ya zamo ruhi ne jiki da gaba da zuciya, ruhin ya shige shi sai fara motsi. To wannan motsin iya nan aikinsa kenan. To ruhul qudsi shi kuma da ya zamo lahuti ne da ya zo, kaga kenan kwasfan kwalban da ake cire ruhul haiwani daban, ruhul qudsi lahuti shi kuma yana muta'alliqun bil jasdi, shine baya mutuwa har abada, har abada baya mutuwa. Eh, hawa biyu ne, hawa biyu ne. Kaga to a nan shine li'annahu biduni kasa'iril arwahil haywanati, kamar sauran ruhi ne na haywanati, laysa fihi ziyaratun alaiha min al-kamali, ba shi da ƙarin wani abu. Wa amma ruhul qudsi, to amma shi ruhul qudsi, ka gani, fa huwa nurun azimu sha'ani, shi haske ne mai girman sha'ani, yufidu min al-hadarat al-haqqi, daga hadaran Ubangiji aka kwaranyo shi, shine lahuti. Ya ti hamilan, ya zo ne yana ɗauke lima lagayat lahu, da abin da ba wani abin da yake da iyaka da shi, min anwari, hasake hasakensa, wal asrari, sirrorinsa, wal ulumi, ilimansa. Fa iza staqarra fi ruhil hayawani, idan ya zo ya zauna a cikin ruhul hayawani, a adahu ma zikira, sai a bashi abin da aka ambata awwalan, na farko, min kamalati, sai samu kamala da ulu. Wasa iyarahu halifatun lillahi ala khalqihi, sai ya zamo shine halifan Allah a cikin halitta, kama zakarna, kamar yadda Shehu ya ambata. Wai za a rabta haza, idan ka fahimci haka, wata amaltahu, ka lura, arabta rutubatul insan, to za ka san martaban dan adam, wa uluwihi, za ka san dalilin ɗaukakansa ala jami'il alami. E alami da shine awalimi da alami, ya yi mafradi da jami'i ne. Ala jami'i, kai naka awalimi yasa ko
Duka awali.
na?
Awalin.
To nawa kuma alami, to kuma ɗaya ne. Wa arabtal kamila minhu, to a nan ne za ka san waye kamili, wa ma la kamala fihi, waye kuma bai cika ba.
Shine insanul kamili. To dama insanul kamili ai ya fito daga hadaratu sayyidul wujudi ne. To daga hadaratu sayyidul wujudi wani guri ne kuma za a iya a tare a tare ya zo gurin? Sai hadaratul qudubaniya. Saboda daga hadaran rusulu da nubuwa, to hasken da za a iya turawa a iya ɗaukansa sai gausiya ƙudubul aqdabi shine zai iya ɗaukan wannan hasken, amma bayan an rage hasken, dan ba zai iya ɗauka gaba ɗaya ba, ba zai iya ɗaukan a aba'i ba, dan hadaran nubuwa da hadaran to zallan abin da yake tafiya a nan ruhul qudsi ne yana ciki, amma ya fi ƙarfin ruhul haiwani, saboda shi baya iya kaucewa ga barin abin da Allah yake nufi. Ruhul haiwani kuma yana yawo, yana yawo, zai shiga nan ya shiga nan, zai shiga nan ya shiga nan, zai shiga nan ya shiga nan, zai kalli duniya ya kalli lahira. Amma wannan bai isa ba, bai isa ba. Shi zalla abin da ba halin annabi ya kau da kai ga barin duniya ko da kamar ɗarfatan ya kalla, saboda ba halin ya saba wa hadarin Ubangiji. Kawai yana sauraro ne kaf, yana lura me Allah yake so abi, me Allah ba so an bar shi haka haka yake. To shi kuma wali shi kuma yana yawo, zai ɗan leƙa nan gurin a yi waɗansu shashanci, sai zo kuma ya ci astagfirullah, sai a ci gaba. Shi nasa haiwaniya kenan, amma ƙudisiya ba yiwa, saboda haka shi baya mutuwa. Ruhul haiwani, ruhul qudsi, yawa.
Lahutiya.
Wa arrabta alhayya wal mayyita min al insani, a nan ne zaka iya ganewa waye rayaye waye mucece daga cikin mutum. Wa amma amrullahi lil mala'ikati bis sujudi lahu, amma da Allah ya ce faqa'u lahu sajidina lahu, fa huwa isharatun ila izharul ulu rutubati adam. Ka gani? Wal fa iza sawaituhu wa nafahatuhu min ruhi faqa'u lahu sajidina. Faqa'u lahu, to shine Shehu Jani ya ce wa amma amrullahi lil mala'ikati, da Allah ya ce wa mala'iku ya hore su bis sujudi lahu, fa huwa isharatun ila izhar ulu rutubati adam. Ai ana maka ishara ne saboda ka gane ulu rutubati adam. Wannan ulu rutubati adam din hadaratul qudsi ai ake nuna maka. To hadaratul qudsin dan wa aka sa shi yayi sujudin kenan?
Dan wannan hadartul qudus
To waye hadaratul qudsin?
wa rasulullah.
To abin da ake nufi kenan, abin da ake nufi ka gane kenan, ba haiwaniya ba ne a hadaratul qudsi shine lahutiya. Saboda haka sujudin da aka sa shi yi li'uluwi sha'ani ne, lil asrari wal anwari wa ma hawahu. To kaga wa hususiyatuhu inda Allahi min dunihim, hususiyarsa a wajen Allah min dunihim lima la gayata lahu, ba shi da iyaka, min inayatul haqqi bihi, saboda inayan Ubangiji da ya masa, wa muhabbatuhu lahu, da son da yake masa, wata azimahu iyahu, da yadda Allah yake girmama shi, wa ijlala lahu, da yadda Allah yake ɗaukaka shi, ma la yuda gairu min al makhluqati shay'an, wanda ba ba wani daga cikin halitta ɗaya daga ciki ba. Wa ila hadha, a wannan ne ashara, sai Allah ya yi ishara bi kauli subhanahu wataala, wa laqad karramna bani adama. Kaga bani adama, ai annabi Muhammad ya fito ne a ɗan Annabi Adamu ne. To abin ya dawo kansa.
Ya dawo.
Wa laqad karramna, sai ce bani Adamu. Hakika mun girmama ɗan adam. To ɗan adam ɗin da aka girmama ɗan Adamu ne. Shi kuma ɗan Adamun nan da ya fito baban Annabi Adamu ne, amma ya fito a ɗan Adamu. Saboda haka wancan surar ta halitta, inna la halaka Adamu ala suratin rahmani, inna la halaka Adamu ala suratihi. To wannan shine Ila qawlihi tafdilan wassalam intaha. Shehu Tijani anan ya tsaya, mu ma anan da mu tsaya. Sai fa aujasa fi nafsihi hifatan Musa, me tsoron Annabi Musa? Shi kuma abin da za mu tashi kenan in Allah ya kai mu gobe. Ku dinga sawa, ba jiya ba ku sawa, shekaran jiya ma ba ku sa ba. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن أو مكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في الإمكان واحد أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. الحمد لله. الفاتحة. Ka kawo shi ne sha kunu ya yi santi.
Malam sannan zuwa.